Hadiza, dama akwai wani abun da ina son nuna miki akan waya. Kin ga wannan abun Amina ɗin nan, aurenta, kayan da ina son mu sa.
Bari gani.
Ki ga wannan, kamar wannan yanzu, na order nashi.
Oh, bari gani.
Kina gan shi ko?
Kai, ina bala'in kyau.
Zai mana kyau ko?
Gaskiya zai mana kyau.
Ehen, ga gold ɗin nan, amma gold ɗin miliyan 2 ne.
Miliyan 2?
Wallahi, zai mana kyau fa. Kin siya naki, na siya nawa.
Uwar gida, miliyan 2 bai yawa ba.
Yana da kyau, har da agogo fa, da zobe.
Kuma Abba zai ba mu?
Zai ba mu mana, ya ba zai ba mu ba. Zai ba mu, kin san mijinmu na son mu ringa kyalli mishi ko da yaushe.
Haka ne, gaskiya ne.
Wallahi.
Ha, gaskiya na bala'in son shi. Bari gani. Kai kai.
Ki gan shi fa, kyallin shi ma, kin ga mun sa shi mun je wurin ganin mu ma kawai.
Haka ne.
Wai.
Bari ka ne, bari ka ne.
Gan shi fa.
Kai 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 kai, bari. Amma ni gaskiya ban so wannan style.
Wani style? Ko silver kike so?
Ban so wannan kaman wani so a gaskiya ni ban so wannan style. Bari gani.
Kin ga ɗinkin da za mu yi da kayan? Ɗinkin shi kamar siket.
Salam salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, ina wuni Alhaji? Ya kake?
Lafiya ƙalau. Lafiya.
A'a.
Sannu da zuwa.
Idonka yana ɗan murmushi yau.
Ko ba.
Alhaji, baka kawo mana paket ba?
Kullum za a dinga kawo muku.
Haba Alhaji.
Gaskiya na jin daɗin da na gan ku gaskiya.
Wai wai wai.
Mm.
Yawwa. Wallah kunna kullum kuka burge ni.
Eh, an gode.
Alhaji!
A'a.
Mun gode Allah ne ai.
Kullum
Kai ma kana ƙoƙari ai, ko ba haka ba?
kuna fitar sab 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 sab.
To ya za mu yi Alhaji?
Yawwa, ba damuwa. Kun da ci abinci ko?
A'a, mun ci abinci.
A'a, mun ci abinci. Naka ma na dining.
Da zafi ko?
Da zazzafi. Na sa maka cikin kula mai zafi.
Haba, shi yasa ne ka san ku. Kulla ko? Abin da yasa ni ka san ku kenan ai.
Alhaji, Alhaji.
Gaskiya in ba ku ba sai rijiya.
Rijiyar ma da ya kalu ba.
Wala Allah. Wala akwai abin da nake so fa.
Mene?
Me kenan?
Za ku ban?
A'a.
A'a, in ka faɗa ba za mu iya mu ce za mu baka ko ba za mu baka ba. Sai ka faɗi.
A'a, kafin faɗi ina so ku gaya min za ku yarda da abin da.
Uwar gida. Za mu yadda. Ko me kana so za mu yadda.
A'a, ba za mu ce za mu yadda ba sai ka faɗa.
To,
Uwar gida.
Ka san alkawari ne, kaya ne.
yi kaya gaskiya. Ta amma dai abin da nake so. Inda nike ko? Allah ya dace mun, Allah ya yarda. In maganan kuɗi ake cewa ina da shi.
Haka.
To, abin da nake so a gidan nan ko? Ina son kulle ku.
Kulle waye?
Kulle, kamar gidanmu ya zama ba shiga.
A'a, kin fahimta. Ina so gidana ko ƙwace gidanmu daga yau a zaman ba shiga. Abin da nake so kenan gaskiya.
Alhaji, kulle mu.
A'a.
Haba.
Kulle?
Ban gane ba Alhaji.
A'a,
Za ka ce dabbobi?
Ka zama da muka rufe mana ido, fuska.
abin da nake so kenan don ba wai haba kan san ni ba ni so kowa yana gan fuskan kuma.
A Alhaji, wannan ba zai yiwu ba.
A ina?
A'a, zai yi zai a'a
A'a.
Saya.
ku tsaya mana.
A'a, a'a, Alhaji, a'a. Gaskiya ni ba zan yadda ba. A kulle waye? Haba Alhaji, me yasa kana magana haka? Me yasa kana magana haka? Gaskiya ba kyau. A'a, kulle?
Alhaji,
Ba ni na aure ku ba?
A'a.
in ka ce mu yi zama mu shigan kulle, ka san ni likita ce. Yanzu sai in bar aiki in zauna gida kawai.
A'a.
Ya zan yi likitanci na da fuska kulle? Kuma Alhaji, ka tuna cewa ka ce kana son ka yi siyasa. Kana son kamar za ka je wani lokaci zai zo za ka je ko shugaban kasa ko sanita.
Oh.
Yi?
To, Alhaji, ka tuna cewa shugaban kasan wannan kasan namu Najeriya, ka tuna cewa yana da mata, kuma matansa ba rufe mata fuska ba.
Yi? Ƙwarai.
Alhaji, yanzu a matsayin mu na matanka guda biyu, in ka kulle mana ido, ya za mu yi mu je mu samu mata waje, mu yi musu bayani su zo su sa maka hannu, su zo su zaɓe ka a election da yana zuwa.
Ah.
Zai yiwu?
Ana ce komai na Allah ne.
Komai na Allah mun sani.
Komai na Allah ne.
Alhaji.
Kin gane tsaya ina zuwa bari in yi magana mana. Kuna ji ni ko?
Eh, aikin da kike yi, na san ke likita ne.
Eh.
Kuma shi yasa na fara magana ɗina. Don me kike aiki ba don kuɗi ba ne?
Don taimako ne, taimakon gida.
Don taimako ne. Eh, don taimakon gida ne, amma ni ko salarin da ake baki ma zan ringa baki, zan ƙara miki.
Alhaji, bari in gaya maka wani abu. Banda abu da ta fada. Alatar yanzu in ka je ka mutu, wai zai taimake?
A donki kenan mutu ko?
Ni ban ce zaka, a Alhaji, ban ce zaka mutu ba, amma in mutum zai yi abu ya tunani, a saya Alhaji, in mutum zai yi abu yi planning.
A'a. Wani irin maganin banzan da kike
Wannan planning ne, in kai mutu yanzu wai zai diga ba mu kuɗi? Ina ne za mu fara? Ba mu san sana'a ba, ba mu san ya za mu siya ba, ba mu san ya za mu sadda ba. Wai zai ba yaran mu abinci? Alhaji, ya kamata a diga tunani gobe ne.
To wata yanzu kina, to abin da kika so kina son mutu ko?
Ni ban ce zaka mutu ba.
Allah akbar.
Ni ban ce zaka mutu ba, ni ba Allah ba ne, kuma ban ce zaka mutu ba.
Allah.
Amma a diga tunani, a diga yi planning. An ce planning.
Alhaji,
Don ni ce zan ba ku kula yanzu abin da yake kawo rigima kenan.
A'a.
Alhaji, ni gaskiya matsayina a gidan nan ba zan karɓa kulle ba.
Ni ma haka.
Ba zan karɓa kulle ba.
Sai yau na san akwai wani abin da yake zuciyar naku.
Haba Alhaji, a matsayina na gidan nan ni ba zan karɓa kulle ba, ba na son kulle, ba na so.
Wala Allah.
Ina bayan ki.
Ba na so.
Ina bayan ki.
Gaskiya ba na so.
To wato ku za ku ga abin da nake so?
Ba mu za mu faɗa maka ba. Komai kake so muke maka a gidan nan. Amma ba za ka ce mun za ka kulle ni ba.
Kulle?
Na je university.
Wallahi dole ku shiga kulle.
A ina!
Na ce daga yau gidana ya zama ba a shiga.
Ina! Lallai cup. Gidan biredi sai mai shayi.
Me kuka nema a waje ne?
Wayo wayo, ba za mu yadda ba.
Ai, bro wannan.
Ta.
Ba ku ci abin da nake ci, me so ka nema a waje ne ba?
Lab lab.
Kuɗin na ba su, komai abin da suke so ina ba su. Wa ita likita, ne ruwana da likita, ba kuɗi kika nema ba?
Mu dai ba za.
Dan Allah ba ku ban shawara me zan yi? Da kuɗi na ban yanzu na lafiya a cikin gidana?
Ni dai na gaya maka nawa. Na faɗa maka nawa.
Abin da nike so kenan ba, ko kun ki ko kin so, abin da nike so kenan kuma dole ku yarda da ni.
Ba zai yiwu ba.
Haba.
Alhaji, Allah sauke. Amma Alhaji, yanzu ka rasu fa, ko Allah ya kira ka?
A'a. Hadiza, me kike faɗi?
A'a, iko Allah sai kallo.
Wani irin maganganun da kake ba?
Alhaji, ni
Kina addu'a yi
Alhaji, yanzu
ban, a'a, ban
mutu ne?
kana son ka kulle mu kenan.
ce wai ka mutu, ni ban ce wai zaka mutu ko wani abu.
Kana son mu zama matan kulle kenan Alhaji.
Bari in gaya maka wani abu Alhaji.
Haba kai kuwa.
Daga ta mana ya za mu ci abinci Alhaji, ina za mu fara?
Ha.
Waye zai ba mu kuɗi? Kowa yanzu na ganin ka kamar eh kai shine kawunka ko abokinka ne. Waye zai ba mu kuɗi yanzu ka tafi? Dole mu san na yi, mu san ya ana sanaya, ko ana sayar da wani abu, ko ana sayar da abu. Alhaji, in ba haka ba ya za a fara?
To, abin da nike so kenan fa. Ku ji mun fa TI. Kuna ji abin da nika gani a gidana? Ni ce ina son ba su kulle sun ce ba za su yarda ba. Wa suka gani a waje? Ni ce ina son ba su kulle. Sun kiki. Wai ba su so. Ba abin da nike so za su yarda da ni ba? In kuɗi ne ga kuɗi. Kuma addini ma habba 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 wallahi gaskiya fa ni na gaji. Na rasa abin yi yanzu. Sai yanzu za a ja kawo wata a gida zan aure wata ne?
Alhaji, ni dai ni ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba, ni likita ne. Ka san makarantar da iyayena suka tura ni? First class fa nake da shi. A likita, a kasan waje na yi karatu. Ka ce min zan zama kulle, matan kulle.
Kulle lallai ka.
Ina ga in mutum
A kan me zan zama matan kulle?
Akan me?
in kin aure ko tun da kin riga kin aure na aure ki duk abin da ni ke so wallahi dole ki so.
A ba ma ba dai kulle ba.
Ni ba zan yadda ba. A'a. Ni dai ba zan yadda ba.
Allah ha.
Ba zan yadda ba.
Kuna da saurayi a waje kenan ai.
Ni ma haka. Ni ma haka.
Wani irin saurayi a waje kenan, wani irin magana kana yi
Kuna da saurayi a waje ne ba?
Wanda magana saurayi kai
kana mana kuma da Allah, da Allah.
Ba in ba ku da saurayi a waje ba za ku gyara cewa ba za ku yi ba.
Mu mata muna da tarbiyya. Kar ka ce mana mu zama kulle.
Don na kawo ku a Lagos ko? Don na kawo ku daga arewa. Yanzu za mu koma arewa.
Yanzu wa mu koma, kana magana
Koma
Oho,
naka ne, mu koma.
arewa.
mu koma din.
Kun zama Lagos girl ko?
Mu koma.
Allah Akbar.
Eh.
Allah.
Ali Ibrahim. Daga Sokoto.
Muhammadu Sani daga Katsina, Batsari Local Government.
Eh, ce ba sa son sai dai in ga mai ke da cewa da musulunci ya tantance da zamantakewa ya haƙuri abin da abun gudan yake anda shari'a ya tanada yi ta yake haƙuri ta zamna haka, tunda na yi kulle guda ba kulle guda ba, kaga matsala zan samu da su. Kaga dole in ba su haƙuri ya zamanto da shari'a ya tanada mai da abun haka. Amma dai na nuna cewa a zan bar guda ya tafi guda ya tsaya, kaga sai mu samu matsala da shi, kuma matsala ba ta da kyau.
Abin da zan yi shine zan yi haƙuri a matsayina na musulmi in ci gaba da ba ta shawara da nasihohi wanda ya kamata. Musuluncinmu ya ce a yi hakan saboda rabuwa da mace kai tsaye ba shi da amfani. Nasihan nan ita ce dai wacce zan ci gaba da yi mata har Allah ya sa ta gane cewar abin da nake gaya mata gaskiya ne, ta dawo ta yi amfani da shi. Idan kuma na kasance da yi mata nasiha ba ta ɗauka ba, abubuwan duniya haka sun ɗauke mata ido na ba ta son yin kullum, ba ta son zaman aure, ta yi ibadanta, to zan iya cewa mu yi haƙuri da juna na in samu wata wacce za ta riƙe addini ta zauna tare da ni kamar yadda muke buƙata.
To in dai ya zamanto cewa zamanto zaman maganganun duk abin da nasa ya ci shiga kanshi, na yi ba an da zai yi sai dai haƙura da shi, kuma ko in kai ƙara, dan akwai ƙara, akwai hukuma wanda za ka kai iyayen ko da sauransu, za ka zo ka ga musu ga da yake tafiya, ga da yake tafiya, kila Allah sa in sun ga mai sai su dace su yarda. Amma ba zan samu kawai kyau za mu kama mai fada ko ne ka ba adalci ne ba. Eh to shawarar da zai ba da irin wannan abubuwa, kaga nan ba wanda zan ga ma miji, ka san shine da ƙarfin aure, dan shine yana da haƙurin wanda zai zama cewa wani ka haƙuri, don kaga duk wanda an ce kai haƙuri an cuce shi. To shine za a ba miji su koma haƙuri da mata, saboda in ba haƙuri ba zaman ba zai taɓa yi ba. To kaga saboda shi in ka koma yi haƙuri, ya koma ya nemo mutane su sa baki, a koma a ta ba matan nasifa ya saurari maganar miji, don mijin shi duk abin da yake shi a saya nan ko a je nan ko a dawo nan, shi za a ki da shi, baka da naka, shi nashi shine namiji. Dan duk wanda macen da bai saurari namiji ba, kaga bai zama cikakken mata aure ba. Shine to a sauran zan ba da wannan abubuwan, sai a ba matan su yi haƙuri, su ma su haƙuri da mazajen, saboda kaga duk babu abun da babu haƙuri abun ba zai zama tasiri ba. To kaga shine sai matan shi za a ba su, su ma su yi haƙuri, and mazajen suna da tawayen su suna haƙura suna ɗauko su, saboda ka yi wannan miji nan ka koma nan ka yi miji, wannan ba adalci ne ba, kuma ba kyau ka haifuwa nan da ka can ka koma ka aure ka haifa biyu, a ce kana da ya biyu ko uku ko huɗu, duk mazajen su daban-daban ne, kaga yaran ma ba za su daɗin zama ba, saboda in ka zo wannan wurin ba ubanka ne ba, in ka je can ma haka. To kaga sai zama mutum da biyu uku yaya uku, a ce duk wannan mazan sa daban-daban ne, yara da kansu ba za su ji daɗin zaman da uwan.
Maganan saki bai taso ba saboda auren soyayya muka yi ta, yana son ta tana so na. Shawarar dan bayan ba ta riƙe addinin ta, ba ta zama, ba ta yadda ta yi zaman kulle a gida ba, zai iya sakinta, ba wani abu ba ne ba.
To jama'a, gani nan na sake zuwa alkalin al'amuran iyali. Mun zo satin nan da wasanmu. To muka gan abin da yake gaban iyalan nan, mijin ya ce wai yana so matan shi su zama 'yan kulle, kuma sun ce a'a sosai, wai sun yi makaranta, wai sun wannan sai wannan, sun je nan, wai abin nan, suna da kawaye wanda suke aiki a Shell, wanda suke aikin banki, kaza kaza. To mu ga abin da za mu ci a nan. Matan aure, mijinki ya ce yana so ki zauna a gida, ki zama matan kulle, to za ki yi fa. Don ban san abin da kike nema a waje ba. Me kike nema a waje? Ya ce wai ki zauna a gida, duk abin da kike so zai kawo miki. To me ma kike so? Tun da kin aure, duka rayuwanki na mijinki ne. In kika shafa mai, kin shafa mai ɗin saboda mijinki ya gan kin yi kyau. In baki shafa mai ba, yanda duk kayakin da za ki sa, kina sa ma mijinki ne. In za ki sa kayan da zai miki kyau, duka na mijinki ne, ba na wani ba ne. In ya ce ki zauna a gida, to ki zauna a gida. Haka ne addinanmu suka ce. Me kike nema a waje? Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki sauka kanki, ki ji abin da duka mijinki zai ce miki, kuma ki yi. Haka ne addinanmu suka ce. Ba wai ya ce yana so ki zama, ki ce kin yi makaranta. To ki makaranta, ki aure kanki mana. Ki aure kanki. Tunda ba za ki iya ki aure kanki ba, ya kamata ki yi abin da mijinki yake so. Ki zauna a gida yanda yake so. Ku bar maganan aiki, ku bar maganan kawaye. Wai bai so na wani miji, bai so namiji kuma wanda ba shi ba ne sa ido a kanki. Ai ba matsala kan wannan. Abu mai kyau ne. Abu mai kyau ne. To namiji ɗin kuma, ke ma ya kamata duk abin da mutum zai yi, ya fara shi daga gaba gaba, ba wai in abun ya zo ya daɗe zai fara. Kun ka aure ta, daga lokacin da ka aure ta, za ka ce mata, ke daga yau fa ba za ki fita ba, ba wai za ki bar ta kun yi shekaru sai ka zo wani rana ka ce, kai daga yau ina so ki zama matan kulle. A'a, ba wai ba za ta yi ba, amma zai kawo matsaloli a gida. Ya kamata daga ranar da ka aure ta, ka ce mata, ni fa ga abin da nake so, ga abin da bani so. Ya kamata kafin ma ka aure ta, ya kamata ka gaya mata ga abin da nake so, ga abin da bani so. In ba haka ba, zai kawo matsaloli a cikin abin nan, a cikin gida. To mu kuma a nan Al'amuran Iyali ba mu son matsaloli na gida. Muna son zaman lafiya a gidajenmu. Abin da muke so kenan. Daga ni nan alkalinku na Al'amuran Iyali, ina ce muku sati mai zuwa za mu sake mu kawo muku wasan da zai sa mu dinga samun zaman lafiya a gidajenmu, mu samu zaman lafiya a Najeriya, mu samu zaman lafiya a ko'ina. To, in Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu sake saduwa. Mun gode ma Allah, mun gode muku. Sai sati mai zuwa, Allah shi kai mu.
To, na gaya muku kenan. Abin da nake so kenan a gidan nan.
Alhaji, ka yi Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Kuma a ya wuce.
In kullen ne kake so, to mun yarda za mu yi.
Mun yadda za mu yi.
Don addini ma ya ce mu yi duk abubuwan da mijinmu yana so. Ka yi haƙuri da Allah.
Alhaji, ka yi haƙuri, ka yafe mu, ka yi haƙuri.
Za mu karɓi kullen in abin da kake so kenan. Don Allah.
Ka yi haƙuri.
Ba ku san cewa tun son ki da shi yasa annan ba?
Yi haƙuri, Alhaji.
Haba, ku zauna.
A gafara mu. A mana gafara. To mun gode, Alhaji.
Hadiza?
Na'am.
Ba wai ɗan wani abu ba ne ai. Son ki ne ke yi. Haba, an bani son ku? Ba ni makawo idea cewa ku zama kulle ba.
Haka ne.
Haba. Kuna Haba.
Ba damuwa.
Ni ya kamata kun san ni ai tun yaushe ruwan da ni ke sha ba ni so kowa ya sha da ni.
Ba damuwa.
Abincin da ni ke ci ba ni so kowa ya ci da ni.
Ba damuwa.
Abin kenan ai.
Mun yadda.
Mun yadda.
Don son ku ni ke yi ne.
Mun yadda.
Haba. Kun yadda ko?
Mun yadda.
To, dama na siyo wata Camry.
Nawa kenan?
Naku, Camry biyu na.
Alhaji, an gode.
Gode, ba damuwa.
Son ku nike.
Ba damuwa.
Bayan Camry ɗin nan ko zan siya muku Range Rover. Ina son mutane su san cewa ko ba Range Rover. Range Rover. Haba.
Kai, za su sani. Wallahi za su sani. Alhaji, na gode.
Mun gode, Alhaji.
Mun gode.
Da kuma ke so ka gaya ne.
Yauwa.
Mun gode.
Haba, da kuɗi mana.
Mun gode, Alhaji.
Yawwa, haba. Daga yau ba shiga.
Ba damuwa, ba Ba damuwa, Alhaji.
shiga. Sai ni kaɗai.
Mun gode.
Ba komi.
Mun gode ma Allah. Abinci na ba?
Yana dining.
Wa ya zaban, wa ya dafa?
Alhaji, ni ne.
A'a.
Ke ke dafa?
Ni na yi. A'a.
Ba damuwa.
To mutanen gida, kun ji mijinmu ya ce kulle ke son mu yi. Mu ma mun yarda da shi. Saboda haka in mijinku ya ce yana son ya zama da gidan shi ba shiga, ku matan gida kuma ku yarda don zaman lafiya ne. Ga mu nan mun ci gaba da zaman lafiya, mun gode wa Allah. Ga shi ma mijinmu ya siya mana mota sabo. To matan gida, shawara na kenan.